Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na so 'yan uwa, insha Allahu za mu ci gaba da gabatar da wannan series ɗin na Hack the Box, inda wannan zai kasance episode na huɗu, okay? So kamar yadda kuke gani a ƙasa muna da wato ainihin wayannan VIP challenges ne, so don haka ba za mu iya buga su ba kai tsaye a cikin free version na Hack the Box, okay? So abin da zai faru shine zan yi scrolling can sama, kamar yadda kuke gani muna da tier 1. So wanda muka gama wancan su dancing, redeemer suna tier 0 ne, okay? So yanzu a tier 1, kamar yadda kuke gani, muna da challenges daban-daban irin su appointment, ga dai su nan kuna gani, okay? So za mu shiga cikin terminal mu sa ls. Na riga da na ƙirƙiri wayannan directories ɗin ƙwaya biyu wanda na kira su da tier 0 da kuma tier 1. So tier 0 shine ya kasance a room ɗinmu na farko wanda mun riga da mun gabatar, wanda shi muka yi a cikin episode 1, 2, 3. So abin da zai faru shine zan ƙirƙiri directory na tier 1 ɗin nan, okay? So a ciki za mu ƙirƙiri directory mai suna appointment, wanda shine challenge na farko. Sannan za mu ce make directory appointment, za mu danna enter, za mu sake make directory mkdir wato ainihin SQL, muna da crocodile, na ku ɗan gafarce ni, muna da kuma responder, okay? So za mu ce mkdir, za mu ce SQL, okay? Za mu sake mkdir. So za mu ƙirƙiri foldojin ne duka, in ya so zai sauƙaƙe mana maybe in the future video da za mu gabatar game da Hack the Box, okay? So room na gaba shine crocodile, okay? So za mu ce mkdir crocodile, cro crocodile, wanda shi ma room ne mai zaman kanshi. Za mu ce ls, kun ga folder ta riga da sun bayyana duk wanda muka ƙirƙira yanzu ɗin nan. So next muna da wato ainihin 3, sannan muna da ignition, okay? So ignition ɗin can ya kasance a VIP room ne, so za mu ce mkdir ignition. So amma na yi kuskure, tunda VIP ne ba za mu iya buga shi ba kenan. So za mu yi moving ɗin wannan ignition ɗin, mu yi renaming ɗinta ta hanyar amfani da mv command. So za mu ce mv ignition zuwa wato ainihin 3, wanda shine a sunan ainihin room ɗin da za mu yi, wanda shine na ƙarshe a cikin tier 1 ɗin nan. Sauran duk VIP ne kamar yadda kuke gani, ba za mu iya buga VIP program ba a cikin free account namu na Hack the Box, okay? So kai tsaye yanzu za mu yi wato ainihin shiga cikin folder ɗin nan ta appointment, wanda ita ce challenge na farko. So za mu ce cd into appointment, za mu ce ls, ku ɗan gafarce ni, ls, ba mu da komai a ciki. So za mu ƙirƙiri directory mai suna nmap. So amma kafin nan bari na koma ɗayan wato ainihin session na wato ainihin terminal ɗina. Kamar yadda kuka sani ina aiki da terminator ne, so shi yasa kuka ga na yi splitting screen ɗin haka, okay? So na shiga wannan folder ta wato ainihin starting point, za mu ce cd into tier 1, ls, sannan mu ce cd into appointment. So za mu yi making directory mu kira ta da wato ainihin nmap, okay? So a nan ma ya kamata in shigar da in mai da kaina cikin wannan wato ainihin folder ta appointment wadda take cikin tier 1. Ku ɗan gafarce ni, duk wayannan abubuwan ba ku buƙatan ku yi su, okay? So I'm doing that so that it will be very very easier for me, okay? So challenge ɗinmu na farko shine appointment. So abin da zai faru shine ga tags ɗin da suka ƙunshi wannan challenge ɗin, ko mu ce wannan room ɗin. Abubuwan nan da suka shafi SQL. So in an ce SQL ana magana akan structured query language, wanda za mu yi aiki da abin da ake kira database. So already na riga da na fara wato ainihin VPN server ɗina. So duk da dai ban nuna muku yadda aka yi ba, na nuna muku yadda ake yin wannan a bidiyon mu na baya. So abin da za ka yi shine za ka yi downloading wancan OpenVPN file ɗin, sannan za ka ce sudo OpenVPN, sannan ka yi amfani da abin da ka yi downloading wanda shine a OpenVPN file ɗinka, okay? So za mu ce spawn machine. Now, so ga machine ɗinmu ya riga da ya yi spawning, amma yana sa mana error, so it means ina running ɗin wani machine kenan. So zai kasance a tier 0. A tier 0 muna da wato ainihin challenge na ƙarshe wanda shine Redeemer. So that Redeemer I think is running. So ya kamata mu sa terminate machine. Okay, gashi nan kamar yadda kuke gani, mu ce stop machine. So za mu yi stopping ɗin wannan machine ɗin na meow. Okay, so za mu koma cikin tier 1, sannan mu je appointment wanda shine challenge na farko. Za mu danna akan wancan arrow ɗin, za mu ce spawn machine.
So wannan kai tsaye zai fara mana machine ɗin, duba ga ba ma running wani machine a yanzu. So ga task na farko, suka tambaye mu what does the acronym SQL stands for? Okay, so zamu ce ls, za mu ƙirƙiri directory mai suna wato ainihin nmap, saboda a nan ne za mu yi scanning ɗin wannan wato ainihin IP address na target ɗinmu, wanda shine appointment. So kafin nan za mu rubuta note. So za mu ce subl, which is sublime readme.md. So .md yana nufin markdown, wanda format ne wanda yake baka dama ka iya rubuta report yayin da kake aiwatar da maybe penetration testing a company, ko kuma kake buga challenges irin na su Hack the Box ko Try Hack Me ko kuma wani abu. So keeping note is very very important, okay? So abin da zai faru shine zan ƙara buɗe wannan Sublime readme, wanda shine previous video namu na wato ainihin SMB, wato ainihin server message block kenan ko? Okay, so za mu kwafa iya wancan abubuwan da suke sama. So za mu ce a madadin starting point, a madadin dancing, muna da wato ainihin appointment. Sannan date ɗin da na yi wannan challenge ɗin daban ne, so na riga da na canza shi. So a madadin dancing za mu rubuta sunan shi, which is appointment, wanda shine sunan challenge ɗin. So yana da kyau ka dinga keeping note, ko in ce yana da kyau ku dinga yin keeping note because it's very very important. Maybe bayan shekaru za ka rasa ta yaya ka warware wannan matsala, amma in kai referring back to your note, za ku ga cewa ya taimake ka. So what I will do is IP address ɗinmu ya riga da ya bayyana. So bari na yi Control Z to undo because na yi mistake ne a nan wajen. So akwai heading ɗaya da za mu rubuta, ko mu ce subheading, wanda shine task. Okay, so a wannan ina tunanin zan yi ƙoƙari in yi structure ɗin komai da komai kafin mu shiga kai tsaye wajen wato ainihin fara rubuta, ko mu ce warware matsalolin. So task na farko yana tambayar mu, what does the acronym SQL stands for? So za mu koma cikin SUBL readme ɗinmu, sannan za mu yi pasting question ɗin. So SQL by default yana nufin structured query language, ga wanda ba su san shi ba. Yare ne wanda yake ba mu damar mu iya wato ainihin aiki da database. Okay? So ana amfani da shi wajen ƙirƙiran database, kuma mun san cewa database yana ba mu damar mu keeping record ne. Okay? So that is what we call database. So SQL mun riga da mun amsa wannan tambayan, okay? So za mu yi grabbing IP ɗinmu, sannan mu fara scan. So amma kafin nan za mu rubuta IP is equals to za mu yi pasting ɗin IP ɗin. Sannan idan mun ga dama, attack vector ɗin zai kasance SQL ne. So by default SQL port yana running, ko mu ce SQL service yana running ne a cikin port wanda ake kiran shi da port 33 36, something like that, na manta. So amma kafin nan, let's dive straight into the video. So za mu fara wato ainihin scan ɗinmu ta hanyar amfani da nmap tag sc for default script, tag sv for service version, tag OA to enumerate everything in nmap output. Sannan za mu ce IP address ɗinmu. So tambaya ta biyu, task na biyu, ko kuma mu ce task na farko, shine suka tambaye mu, what does the acronym SQL stands for, wanda shine structured query language. Za mu yi submitting answer nan. Now ya ce mana success. So alright, structured query language. So tambaya na biyu shine yake tambayar mu, what is one of the ban ga question ɗin nan da kyau ba, okay? So bari mu yi pasting da tukuna. What is one of the most common type of SQL vulnerability? Wannan suna tambayar mu wani irin wato ainihin vulnerability ne ake samu game da SQL services. So wannan ana kiran shi da a taƙaice SQL injections. SQL injection. So yana ba mu damar mu injecting ɗin malicious code a cikin wato ainihin back end na server, wanda shine SQL ɗin, okay? So tambaya na biyu, task na gaba, wanda shine suke tambayar mu what does question 3 suka ce, what does PII stands for? PII. I have no idea ko me. Bari mu ga hint ɗin. Suka ce is a common wato ainihin term found in the data protection. Well, PII. Ina tunanin the best way to do this is to maybe mai googling. So menene PII? So bari mu yi posting ɗin shi a wato ainihin Google. Za mu ce PII. So amma kafin nan ya dawo mana, bari mu yi grabbing ɗin, mu duba Nmap ɗinmu ko ya dawo. Sai ya ce mana Nmap port 80 is open, which is HTTP Apache HTTPD 2.4.38 Debian ne. Sannan ya ce mana 99 999 wato ainihin ports are closed. So haka yana nufin cewa akwai service da yake running wanda shine Apache a port 80. So za mu iya pinging ɗin shi kai tsaye mu amfani da IP address ɗin a cikin browser da kuma port 80, wanda zai bamu service ɗin nan da yake running kai tsaye a cikin server ɗin namu. So abin da zai faru shine bari na ƙara wato ainihin Nmap scan, wanda a nan za mu yi identifying range ne. Port ɗin muna so ya fara mana daga 1000 zuwa maybe ko 3000 maybe. Since in ka ga dama za ka iya yin wato ainihin scan ɗin duka port ɗin, inda mun ce muna da port 65,535 ports. Okay, so amma in this case mun yi specifying 1000 to 4000. So wanda zai mana scan ɗin iya wannan adadin port ɗin da suke running a wannan service ɗin. Okay, so na riga da na danna enter. So kun ga still on yana dawo mana da cewa port 1000 TCP is open. So hakan yana nuna mana da cewa mun ɗan samu kuskure, I think, ko? Okay. So minus p, okay. Alright, so za mu jira shi yayi. Yanzu zai mana scan ɗin port 3000 ne. Daga 1000 zai fara mana 1001, 1002 har zuwa wato ainihin 4000. So PII according to Google ya ce mana PII stands for wato ainihin personality identifiable wato ainihin information. So it's not personality, personally ne. I think kuskuren da na yi. Okay, so sun ce mana personality identifiable information. So what does PII stands for? PII yana nufin personality identifiable information. So open port ɗin da muka samu a cikin wannan target ɗin namu shine port 80. So PII stands for personally, okay, ba personality ba, personally identifiable information. So personally ne ba personality ba. So personally, za mu ƙara L L L, personally, okay, double L Y. Na'am, so kamar yadda kuke gani mun riga da mun ƙwamushe wannan tambayan, okay. So za mu yi copying answer, za mu yi pasting personally identifiable wato ainihin information. So question number 4, wanda shine task na huɗu, suka ce what does the OWASP top 10, what does the OWASP top 10 list name the classification for this vulnerability? So OWASP, kamar yadda kuke sani, wani web server ne wanda ake amfani da shi wajen testing ɗin abubuwa da yawa irin su cross-site scripting, irin su wato ainihin cross-site request forgery, command line injection, SQL injection. Duk wayannan abubuwan ana amfani da OWASP wajen testing ɗin wayannan vulnerabilities ɗin. Tunda already an riga da an ƙirƙire su ne potentially for maybe beginners to test their skills. Wannan shi ake kira da OWASP. Okay, so before we will be able to attempt to answer this question, abin da ya kamata mu yi, mu koma cikin Nmap ɗinmu. So Nmap ɗinmu ya dawo mana ya ce daga port 1000 zuwa 4000 they are all closed. Okay, dukansu a kulle suke. So kun ga yana da kyau ku yi scan ɗin duka port ɗin kenan. So a madadin ku ce tag P, za ku iya ba sai kun sa P ɗin ba, ko kuma ku sa tag P dash, wanda haka yana nufin all ports, duka ports ɗin kenan. Okay, so amma wannan zai ɗauki lokaci. Amma za ka iya specifying wato ainihin time out da kuma wato ainihin T. Muna da T1, T2, T3, T4 da kuma T5. T1 shine mafi ƙarancin sauri, T5 shine mafi girman sauri. Okay, so T3 tsakiya, T4 ɗan mai sauri amma bai kai T5 ba. So T1 shine mafi ƙaranci, mafi ƙaramin sauri, okay? So wannan shi ake kira da wato ainihin Nmap scan na time in kana so ka yi scan mai sauri. Okay, so amma wannan bai cika yin wato ainihin abin da ya kamata ba wajen dawo maka da sakamakon da kake so. Okay, so ina ta samun error a wannan task ɗin. Maybe Google is said to be our best option idan muka kasa amsa wani tambaya ko wani task, okay? Alright, command injection suka ce, what does the OWASP top 10 wato ainihin list name, what does the OWASP top 10 list name classify this vulnerability? Vulnerability ɗin wato ainihin SQL injection ko? So I think the best way for we to do is to browse OWASP. So a nan ga su nan. Kun ga duk wayannan ire-iren vulnerability ne na OWASP, which are the top 10. So amma a year 2017 kun ga yadda aka yi arranging ɗinsu, sannan kuma a year 2021 an yi arranging ɗinsu based on their effectiveness a cikin website. Wanne aka fi samu, shi yasa ake kiransu da OWASP top 10 vulnerabilities. Vulnerabilities ne wanda sun kasance su ne best guda 10 wanda yawanci irin like an fi samun su a cikin web server ko kuma mu ce web application. So akwai irin su cross-site scripting, irin su wato ainihin SQL injection, command line injection, cross-site request forgery, duk wa'innan abubuwan. Okay, so kamar yadda kuke gani, 2021 I think is insecure design. Gashi nan sun bamu daga A, I don't know, insecure design. Wannan ba amsan mu bane gaskiya. Insecure design. This is error. There is error. Okay, so ba a nan ya kamata in duba shi ba, a can sama ya kamata in duba cikin diagram ɗin nan. AO3 column 2021 injection, security misconfiguration. Bari mu gwada security misconfiguration ɗin. I think while I was recording this video, ban yi saurin ganowa ba, amma daga baya sai nake ganin ba ainihin sunan wato ainihin vulnerability ɗin ake so ba. Ana so mu arranging ɗin shi ne based on its wato ainihin appearance in the OWASP top 10. So zai iya kasance AO1 ko kuma AO2 ko kuma AO3 column 2021, sai kuma sunan vulnerability ɗin zai iya kasancewa SQL injection ne ko kuma command line injection ne ko kuma a wato ainihin cross-site scripting ne, XSS kenan ko? Okay, cross-site scripting. So what's the worst 10 2021 categories mean? Okay, Hack the Box 13 points. So ga answer mu anan. AO3 column 2022 wato ainihin 1 injection. So shine answer mu. AO3 column 2021 injections. AO3, okay, ba O bane, A03 column 2021 injections. So ya kamata in sa hyphen a nan, sannan kuma a wajen AO3 ɗin can, tsakanin AO3 da kuma 2021, ya kamata in sa column don akwai column a wajen. Kamar yadda kuke gani, gashi nan shine na uku. Sannan a 2021 ma shine na uku. Okay, sorry, 2027 shine na wajen I think biyar ko shida. Then a 2021 shine kuma na uku, wanda shine injections. So nan ya bamu error sakamakon akwai column a can wajen. So zan sa AO3 column 2021 injections. So I think this will be the answer. So I'm ce submit answer injections. So bari na kwafa wannan, sannan zan submit answer ɗin. Kamar yadda kuke gani, ya ce mana success. Mun samu answer daidai. So wannan shine according to wato ainihin OWASP inda suke rating ɗin wato ainihin vulnerability. So best among guda goman farko. So AO3 2021 injection shine ya faɗo a wato ainihin na uku A 2021 kenan, wanda shine injections kawai. Okay, so task na biyar, suna tambayar mu what services and versions are run on port 80 of the target. So port 80 Apache HTTPD ne 2.4.338 Debian. So za mu kwafe shi kawai. Nmap ɗinmu ya riga da ya dawo mana da wannan a scan ɗin da muka yi na farko kenan, wanda muka yi scanning port 1000 kawai, inda only one port is open, which is port 80. Okay, so ls, me ya kamata mu yi ne? So nmap ɗinmu gashi nan dai. So har yanzu ba mu samo maybe wani port ɗin da yake a buɗe ba, illa wato ainihin port 80. So abin da zai faru shine ya kamata in shiga browser mai accessing ɗin port 80 ɗin nan ta hanyar amfani da IP address ɗin target ɗin, sannan za mu sa colon, sannan za mu sa port 80, ko kuma mu rubuta 80 kawai. So bari na grabbing ɗin IP address ɗin, zan ce copy, sannan mu koma cikin browser, za mu buɗe new tab, za mu yi pasting IP address ɗin, za mu sa colon 80, ko kuma mu danna kawai. By default dama Apache yana running port 80 ne, so no need mu sa 80 ɗin. So IP address ɗin kawai muka yi pasting, kamar yadda kuke gani, gashi yana bamu wani login form ne inda za mu shigar da username da password, sannan akwai remember me, sannan we can log in. Okay, so the best way for we to do this is we can just go straight and view the page source. Maybe akwai wani abu ɓoyayye. Page source shine a nan zaka ga duk wani code da aka bi aka ƙirƙiri wannan login form ɗin. So nmap scan ɗinmu at port 80. Do we have any other ports open? So bari mu kulle wannan source ɗin, sannan wannan ma mun gama da shi. So task na gaba, me suke tambayan mu? What is the standard port for HTTPS protocol? Wannan port 443 ne, wanda shine HTTPS yake running. Idan ba ku sani ba, za ku iya rubuta port 443 a cikin Google, zai nuna muku cewa protocol ɗin da yake running a port 443 is HTTPS, wato ainihin Hypertext Transfer Protocol Secure. HTTP kuma yana running a port 80 ne, ko kuma port 8080, depending on the configuration. Okay, so kamar yadda kuke gani, gashi na riga da na yi Google, na rubuta port 443, ya ce mun HTTPS ne. So sun tambaye mu menene sunan port ɗin HTTPS, which is port 443. Okay, na san wannan yayin da nake gabatar da, I think akwai wani series da muka yi a baya, hakan ya sa. So kuma aiki da Nmap yau da kullum za ka san amfanin kowane port, irin su port 22, which is SSH, port 21 FTP, irin su port 445 SMB, server message block kenan. Mun yi wannan a bidiyon mu na farko ne ko na biyu game da Hack the Box. Irin su port wato ainihin 336, wanda shine Radii client ko or something like that, na manta. Okay, so tambaya na gaba suka ce which one log based method of exploiting this vulnerability? Wannan suka ce remember to add, well, method of exploiting login pages. I think brute forcing ne, which is one luck based. Luck based, sa'a kenan. Wace hanya ce wadda take da an aka bi ta hanyar samun sa'a wajen wato ainihin exploiting ɗin login page? So shine brute forcing. Brute forcing shine kamar yadda muka yi bidiyo game da SSH brute force, za ka iya amfani da word list wajen wannan ya testing, ya ta testing abubuwa daban-daban har sai ya gano exact wato ainihin password ɗin da kuma username ɗin, wanda za ka yi ta amfani da brute forcing ne, kana ta jajjarabawa at the same time concurrently with multiple wato ainihin parameter. Okay, so brute forcing shine an samu wannan. So mun san wannan duba ga abubuwan da muke a wato ainihin wannan channel ɗin. Okay, so tambaya ta gaba suka ce what is a folder called in web application terminology? So folder ana kiran shi directory ne. Okay, so directory shine sunan folder a cikin web application. Okay, not just in web application, ko a terminal ma you can call a folder directory. Okay, directory folder kenan.
So tambaya ta gaba, wanda ita ce tambaya ta tara, suka ce, "What response code is given for not found error?" Wannan mun san shi, 404 ne. Duk inda kai requesting wani maybe web page, idan that page is not exist or in ce does not exist, zai dawo maka da 404, not found, babu shi kenan. Ok, akwai status code na HTML daban-daban, ko mu ce HTML status code, akwai irin su 202, 304, like akwai redirect, akwai not found, akwai unauthorized, menene, duk dai ga su nan. So kamar yadda kuke gani, idan muka yi browsing ɗin HTML status code, in muka je kan fannin hotuna, za ku ga duka wayannan status code ɗin da nake muku magana a kai. Ok, so 404 shine not found, akwai 302, akwai 305, 402, like 200 shine OK. Duk wani web page da muka yi requesting ɗin shi ya dawo mana da wato ainihin response, muna kiran da wannan status code ɗin wato ainihin 200, which is OK. So kamar yadda kuke gani, gashi a nan muna da 200, 400, 401, 402, 403, 404, ga dai su nan kuna gani daban-daban. So duk ga su nan kuna ga har da 500, 504, gateway target, duk dai ga su nan. Not found shine wato ainihin 404. Akwai forbidden, akwai wato ainihin OK, akwai 408, 500, duk dai ga su nan. So answer mu ita ce 404. Sun tambaye mu wane irin response code ne ake samu a yayin da kake wato ainihin samu error not found. So task na gaba, which is shine task na 10, suka tambaye mu, what switch do we use with GoBuster to specify we are looking to discover directories and not subdomain? Mun yi bidiyo game da GoBuster. So domin ka aiki da GoBuster, zaka ce GoBuster space dir directory kenan, kana neman directory a cikin wannan website ɗin ko kuma a cikin wannan domain ɗin, wanda zai maka brute forcing ɗin word list da kai specifying, ya gwada maka wato ainihin abubuwa daban-daban. So GoBuster, za mu ce tag h, wanda zai bamu help menu ɗin GoBuster. So directory dir uses directory or file enumeration mode. So dir ne amsan mu, so za mu rubuta dir. Okay, so kun ga amfanin yin waƴansu bidiyoyin kenan. So idan baka kalla bidiyon mu game da GoBuster ba, yanda ake brute forcing ɗin wato ainihin web page, so GoBuster zai taimake ka ƙwarai da gaske. Akwai Dirbuster, duk da dai ba mu yi bidiyo game da wannan ba, so yana taimako ƙwarai da gaske. So answer mu zai kasance a dir ne, which is directory. In ka ce GoBuster space dir space tag u for URL kenan, sai ka rubuta http:// domain ɗin, sai ka bada space, sai ka specifying tag w for word list, sannan kuma sai ka yi amfani da path ɗin word list ɗinka. Za ka iya aiki da rockyou.txt, za ka iya amfani da wato ainihin Dirbuster word list, irin su directory wato ainihin 2.3 medium, akwai small.txt, akwai wato ainihin big.txt. Duk wa'innan wato ainihin word list ne wanda za su taimake ka ƙwarai da gaske wajen brute forcing ɗin abubuwa da yawa, more especially web application. Kana neman directories a cikin web application ko kuma waƴansu files, so za ka iya amfani da GoBuster, wanda GoBuster is just a command line utility wanda zai taimake ka wajen yin aiki da wato ainihin nemo bayanai game da website. So wannan shi ake kira da GoBuster. So directory shine amsar mu. Okay, so how do we know that? We've done a video about that a baya. Okay, so task na gaba, wanda shine task 11, suka tambaye mu what symbol, za mu rubuta 10, okay, 11, question 11, mu ce, what symbol do we use? So amsa 11 dot, what symbol do we use to wato ainihin comment out part of a code? So a cikin wato ainihin web applications, in za ka yi commenting, za ka iya amfani da waƴansu suna accepting ɗin hash, waƴansu kuma wato ainihin exclamation mark. So za mu gwada exclamation mark mu gani. So ya ce error. So maybe hash ne ko kuma wato ainihin hyphen tag kenan. Okay, so maybe we should try hash. So I think hash should do it. So hash ne ake amfani da shi wajen commenting ɗin wani part a cikin code ɗinka na wato ainihin HTML kenan. Ok, sannan suka ce submit the root flag, wanda shine tambayar mu ta ƙarshe. Root flag dole sai mun yi wani abu na wato ainihin zahiran. So ina tunanin abin da za mu yi shine a cikin wannan port 80 ɗin, wannan login page, ko kuma mu ce wannan login form ɗin da muka samu yayin da muka yi amfani da IP address ɗin a cikin browser, ya dawo mana da wani login form inda za mu iya shigar da username da password, sannan mu yi login. So a nan ne za mu iya samun root flag ɗinmu. So definitely we have to do some XSS, wato ainihin XSS, wato ainihin attack, cross site scripting kenan. So za mu je wajen username mu rubuta root, sannan wajen password we can test with maybe root ko admin ko kuma password. So a nan ina tunani ne, me ya kamata mu yi? Can we just test for various username and password? Za mu rubuta root, password root, za mu ga zai shigar da mu. Well, bai dawo mana da komai ba. So can we use hash with any password? So akwai error ɗin da yake dawo mana da shi amma baya bayyana mana shi, is not reflecting. So za mu gwada admin, wajen password ɗin mu rubuta admin, login, nothing. Okay, so what can we do now? So bari mu shiga cikin Google mu rubuta SQL injections, SQL injection, wato ainihin commands, SQL injection commands. So ku ɗan gafarce ni, ba cross site scripting za mu yi ba, za mu yi amfani da SQL queries ne wajen wato ainihin testing akan wannan web page ɗin, ko mu ce web application ɗin. Okay, SQL injection codes, not commands. So SQL injections with examples. So akwai irin su maybe backtick, sannan kai amfani da hash one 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 is equals to one, ko kuma kai amfani da wato ainihin hash. So za mu yi amfani da backtick, sannan mu ce or one equals to one, or one equals to one, sannan za mu rubuta kowane irin password, random password, sannan mu ce login. Ya dawo da error. So maybe akwai za mu iya ba tare da mun yi amfani da backtick ɗin can ba, kawai za mu rubuta or one equals to one. Za kuma mu yi aiki da irin su what can we see? HTTP title login, sunan title ɗin header ɗin kenan. So can we try maybe, bari mu ga SQL injections. Wannan they are all SQL queries wanda suke rendering a back end ɗin wato ainihin server ɗin da take running. So za mu iya amfani da or one equals to one. So let me try, ba mu yi commenting ɗin ragowan username ɗin ba ne. So za mu iya cewa one equals to one with random password, login. It won't work. What if mun ce or one equals to one, sannan mu yi commenting ɗin ƙarshen abubuwa, which is the password? So za mu ce backtick or one equals to one. It doesn't mean or ɗin capital letter ne ko small letter ne, kowanne kuka yi daidai ne. Za mu gwada da hash a ƙarshe wanda zai mana commenting ragowan password ɗin. So za mu rubuta password kowane iri, za mu ce login. Okay, congratulations. Wannan ya dawo mana da flag ɗin. So it means wannan SQL query ɗin ya riga da ya yi wato ainihin penetrating, ko mu ce ya yi breaking code ɗin. Inda gashi mun riga da mun samu root flag ɗinmu, gashi nan kuna gani. Okay, so how do we do that? Bari mu koma mu yi submitting tukunna. So amma mu ce kafin mu yi submitting, maybe we should like paste it here. Wannan shine root flag ɗinmu. Sannan za mu koma cikin wannan login page ɗin, za mu koma baya one step backward. So za mu ce backtick or capital or one equals to one, sannan za mu yi commenting ɗin ƙarshe, hash kenan. Sannan za mu testing with one password, ko kuma bari mu gwada with no password. So zai dawo mana da wani abu tunda mun yi amfani da hash. Hash zai yi commenting field ɗin wato ainihin password ɗin. So za mu gwada random password da yawa. Login. It breaks. Wannan yayi breaking code ɗin. Okay, so gashi nan kuna gani ya ƙara dawo mana da root flag ɗin nan. So can we try one character a wajen password ɗin, harafi ƙwaya ɗaya? Tunda empty ba zai kasance, dole sai mun sa wani abu. So hash ɗin can ya kamata ya comment ɗin field ɗin wato ainihin password ne. So za mu sa password ƙwaya ɗaya tal. Za mu ga shin yana da effect shi ma. Login. Ko menene ka saka. So shi ma yayi breaking. So it means as far as mun sa backtick, wanda shine wancan opening quotation ɗin nan, single opening quotation ɗin nan, da kuma wato ainihin or 1 equals to 1, sannan mu commenting ɗin shi, 1 is equals to 1 is true. Shi yasa ga cewa yana wuce mana, yana breaking code ɗin. So mun riga da mun yi submitting. Kamar yadda kuke gani, suka ce mana "Appointment has been pwned." Ok, zaka iya sharing, zaka iya kwafan URL ɗin, zaka iya maybe in mun yi pasting ɗin shi a wani waje, kai tsaye zai nuna mana cewa cyber exploit ya riga da ya yi pwning machine ɗin nan. So let's just click on OK. So wannan kenan game da appointment. So appointment ɗin ta fi alaƙa ga wato ainihin SQL injections, vulnerabilities. So mun riga da mun gama ta, mun ansa duk wani task da ya kamata mu ansa. So machine pwned kamar yadda kuke gani. So idan kun kasa yin wasu abubuwa da yawa, abin da za ku yi shine za ku wato ainihin kai tsaye ku yi browsing a cikin Google. So for the first time, maybe you can maybe give attempt, you attempted several times amma it's not working. So all what you have to do is keep trying. Okay, so ba a gajiya game da testing ɗin wayannan abubuwa, kaɗan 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 kaɗan, before you know you master everything. So SQL queries ɗin da muka yi amfani da shi wajen samo waccan root flag ɗin shine a login page ɗin, wajen name field ɗin ko kuma username field ɗin, mun yi amfani da backtick or space 1 equals to 1, which is true, sannan muka yi commenting ɗin ragowar abubuwan, wanda shine password ɗin. So definitely a cikin back end ɗin nan, this web server is wato ainihin vulnerable to SQL injections. Okay, so I think that is all now. So yanzu task na gaba shine SQL, wanda za mu yi shi a bidiyo na gaba insha Allah. So abin da ya kamata mu yi shine bari mu tabbatar da cewa a wannan nmap dot gnmap dot yy, I think duk za mu cire su. Za mu ce rm some port dot maybe duk wani abu wanda yake da some port. So cd ko mu ce cat initials dot wato ainihin gnmap. We don't need this one too. So cd backward. I think that is all about appointment. Na'am, so ƴan uwa, insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa, kai sharing wannan bidiyon zuwa ga ƴan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, so insha Allahu za mu haɗu a bidiyo na gaba. Na'am, so da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.